A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Insha Allahu yau za mu yi magana ne akan sadaka. Domin sadaka tana da gayan mahimmanci ga wanda aka yi mawa da kuma wanda shi ya yi. Sadaka tana ɗauke fitintunu da wani bala'i, domin ita sadaka idan mutum ya yi ta, ka ba da ta ga wanda yake da buƙata, to lallai na farko za ka samu lada na wannan sadakan da ka yi, sannan kuma Allah zai lullunka maka abin da ka ba da tun a nan duniya, sannan kuma ladanka yana nan a gobe ƙiyama. Sannan kuma sadaka za ta ɗauke maka masifu da damuwa. Wani abun zai iya zuwa zai tunkaro ka, Allah misali Allah ya rubuta maka akwai wani bala'i da zai same ka, a yayin da kai sadakan nan, to sai ka gani Allah albarkacin wannan sadakan sai ka ga Allah ya yaye, domin Allah yana son masu sadaka. Allah yana son masu sadaka. Don haka musamman idan kana tare da mutum, ba wai sai mutum ya fito ya tambaye ka ya ce don Allah ba ni ba. Sadakan ma da tafi ka ɗauka ka ba wanda yake da buƙata ba kuma tare da ya tambaye ka ba. Wannan sadakan tana da lada sosai da sosai, tana da kuma gayan mahimmanci. To don haka 'yan uwa, mu dinga yin sadaka musamman a wannan halin da muke ciki. Al'amura sun taɓarɓare, rayuwan ta zama sai a hankali. To duk wanda ka kasancewa mabuƙaci ne, ba wai mabuƙata ba wai sai almajirai wanda suke yawo akan titi su ne mabuƙata ba. Akwai wani zaka gan shi yana da 'ya'ya da mata, kuma yanzu al'amuran kasuwa babu, ya rayuwan dai ta zama sai a hankali. Idan ka je ka taimake shi, to shi kai ma sai ka gani Allah ya taimake ka a lokacin da ka rasa. Ba wai wanda shi ka taimakan nan wai shi ne zai taimake ka ba, a'a, sakamakon taimakon da kai sai ka ga Allah ya turo wani can daban wanda ma baka sani ba ya zo ya taimake ka. To don haka sadaka tana da amfani sosai, tana rage fitintunu da bala'o'i a kan mutum da kuma ƙasa ma baki ɗaya da al'umma baki ɗaya. Tana rage abubuwa da yawa sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.